Sababbin mayaƙan Boko Haram da aka fi sani da ISWAP sun farmaki kwamboyin sojojin Najeriya. Sababbin mayaƙan da aka zargi da cewa ISWAP ne sun farmaki kwamboyin sojojin Najeriya akan hanyar su ta kai ɗauki a Gabas Tsakiya. Sojojin Najeriya haɗi da JTF sun bayyana cewa sun samu harin ne bayan da suke ƙoƙarin kai ɗauki ga 'yan uwansu da aka kai hari a cikin Gabas Tsakiya. Jim kaɗan sojojin saman Najeriya sun tayar da jirage masu gudun walƙiya domin su kai ɗauki wa sojojin Najeriya da 'yan ta'addan suka yi makwantan ɓauna. Sojojin saman Najeriya sun bayyana cewa a cikin zaman lafiya dole jirage masu gudun walƙiya sun kai mummunan hari ga 'yan ta'addan a lokacin da suke ƙoƙarin tarwatsewa bayan kai hari ga sojojin Najeriya. Sojojin saman Najeriya sun yi amfani da jirage daga ciki har da JF-17 Thunder fighter jet, jirgi mai gudun walƙiya, domin su tarike 'yan ta'addan da suka kai hari wa sojojin Najeriya a Gabas Tsakiya. Sojojin Najeriya sun bayar da coordinate wa sojojin saman Najeriya bayan da jiragen sojojin saman Najeriya suka watsa wuta wa motocin 'yan ta'addan a lokacin da suke ƙoƙarin ficewa daga boda ta gabas da Mali. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa jirgin saman Najeriya da aka saya a ƙasar Pakistan, JF-17 Thunder fighter jet, ya nuna matuƙar amfani bayan da sojojin Najeriya suka tayar da jirgin ya fuskanci gabas daga base ɗinsa na Abuja, Najeriya. Sojojin saman Najeriya sun bayyana cewa sun yi amfani da jiragen ne domin su ɗauka reconnaissance kuma su bayar da coordinate ga sojojin ƙasar Najeriya, sannan su zubar da wuta wa 'yan ta'addan daidai lokacin da suke ƙoƙarin tserewa su fice daga bodan Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi amfani da ƙwarewa wurin yadda suka tsara kai hari ga kwamboyin sojojin Najeriya a lokacin da Burgediya yake amfani da reconnaissance na ya watsa ma'aikata kuma ana ƙoƙarin a daƙile 'yan ta'addan. Wasu mutane guda biyu matafiya 'yan ƙasar Nijar sun mutu a cikin Sahara Nijar zuwa Libya. Matafiyan Yusuf Gaisa, ɗan shekara 45, da abokin tafiyarsa sun rasa rayukansu a daidai tsakiyar Sahara a lokacin da suke ƙoƙarin haurawa zuwa Libya a cikin Saharar Nijar da Algeria. Matafiyan sun rasa rayukansu ne a daidai lokacin da suke ƙoƙarin kaiwa ƙasar Libya daga ƙasar ta Nijar Republic. An gane su 'yan ina ne bayan da aka ga fasfot ɗin ɗaya daga cikin matafiyan da aka fi sani da Yusuf Gaisa. Rashin ruwa da abinci da lalacewar mota ko abun hawa shi ne ummul aba'isin da yake kawo mutane su rasa rayukansu a cikin saharar da ta ci rayuka da yawa a Nijar da Libya. Hanyar tafiyar Morocco, Algeria da Libya zuwa Nijar Republic da wani yanki daga cikin saharar Mali na Torres Kidal hanya ce da ake yin amfani da ita wurin sufurin kaya, kuma da ta lashe ilahikin rayuka da dama a cikin tafiyar. Matafiyan suna yi ma hanyar da ɗaukin suna cewa saharar Nijar zuwa Libya, Algeria, Morocco ba ta bayar da rayuwar da ta ɗauka, kuma duk abin da ta ɗauka ba za ta bayar da shi ba. Matafiyan sun nuna haka ne bayan da aka rasa rayuka da yawa. Ƙasar Finland ta bayyana cewa tana son ta ɗauka ma'aikata 'yan Afirka, daga ciki har da 'yan Najeriya, domin ta biya su ƙaramin albashi da ya kai naira miliyan 2.200 daidai kuɗin Najeriya. Wannan shine ƙaramin albashin da ake ɗauka a ƙasar ta Finland. Ganin yadda ƙasar bata da isassun ma'aikata, tana buƙata a kawo mata ma'aikata sabbi daga ƙasashen Afirka, daga ciki har da Najeriya. Duba da yadda ƙaramin albashi na ƙasar Finland ya zama miliyan 2.200, duk da ganin cewa ƙasar Najeriya ta fi ƙasar Finland arziki, da yadda Najeriya take da ɗanyen man fetur da ma'adanai da gold da zinari da ƙasa da za a iya yin noma, amma duk da haka ƙasar ta Finland za ta iya biyan ƙaramin albashi naira miliyan 2.200 saɓanin naira 70,000 da ake ansa a Najeriya. Wannan ƙaramin albashi kawai ne, manyan albasosa da za su iya haura miliyan 7 zuwa miliyan 10 har miliyan 20 a ƙasar ta Finland. 'Yan Najeriya sun yi tururuwa domin su cike wannan gurbi da ganin yadda za ka iya samun aikin da za ka samu naira miliyan 2.200 a cikin kwanuka 30, saɓanin aikin Najeriya da za a baka wannan kuɗin ne a cikin kusan shekara 15 da aka buga. Ƙasar Finland ɗaya ce daga cikin ƙasashen Turawan Yamma da take cikin ƙungiyar NATO, kuma ake iya amfani da kuɗaɗen Euro domin kashewa a cikin ƙasar ta Finland. Domin ka samu damar shiga cikin wannan tafiya, za ka iya duba website ɗin da za ka shiga. Babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa waɗanda suka yi wasa da naira kuma suka lalata ta ko suka yi albarzanci da ita za su yi gidan yari ko kuma su biya tare akalla naira 50,000. NDLEA ta bayyana cewa za ta fara sa dokar cewa sai an jaraba in mutum baya shan ƙwaya kafin a bashi mallakar katin na driving license. Dan wasan da ya fi kowane ɗan wasa iya bal a duniya, Usman Dembele, na wannan shekarar ta 2025 zuwa 26, mamarsa ta bayyana cewa wannan Ballon d'Or da ya ci ba kawai shi kadai bane ba, ya ci wannan Ballon d'Or ne wa Afirka. Dan wasar Usman Dembele da ya sake samun lashe Champions League kuma ya samu nasarar ɗaukar Ballon d'Or ya bayyana cewa wannan nasara ba shi kadai bace ba, kawai nasara ce da Afirka, a yayin da mamashi ta bayyana cewa za mu zagaya da shi a Afirka.